Wannan training da ake bayarwa kyauta ne. Mai girma gwamna bai taɓa cewa ba a anshi wani abu ba, ma karɓa wani abu. Dukkan wannan abun ana yi ne saboda 'ya'yan talakawa su amfana.
A da dai sai da muna yin makaranta kawai mun san shi ne a theory, amma da muka zo yanzu mun san shi a practical. Gashi muna gani, mun iya shiga kwamfuta yanzu ciki, za mu iya yin abubuwa, mu shiga Excel, Microsoft Word da sauransu dai. Alhamdulillah dai mun ƙaru sosai.
Sunana Fatimatu Musa Jaji, a matsayina na shugaban ɗalibai na Musa Yar'adua da inda aka kawo mu wannan horo. Mun gode sosai, muna godiya da wannan koya mamu da aka yi.
Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, suna na Shafi Abdu Bugaje, Executive Director, Katsina State Library Board. Kamar yadda muka yi maku bayani, a ƙasa muna karɓar ɗalibai na makarantun gwamnati na primary school, inda ake koyar da su. Kamar yadda kuka gani, ana koyar da su, ana introducing ɗinsu, kuma a ba su training akan different technological aspect na kwamfuta, da yadda ake haɗa ta, da yadda ake buɗa ta, da kuma yadda ake koyar da su dabaru kala-kala na kimiyyar zamani. Bayan wannan, ga ku a sama, wanda a nan sama ɗalibai ne daga various institution na Katsina State da ma waɗanda suke ba na Katsina ba, amma ɗaliban Katsina ne waɗanda suke karatu a wuraren. A nan, kamar yadda kuke gani, akwai ɗalibai daga FUDMA waɗanda suke on service training, akwai ɗalibai da suke a Hassan Usman Katsina Polytechnic, akwai ɗalibai da suke a Federal College of Education, akwai ɗalibai na Success da duka various institutions. Dukkansu suna zuwa nan ana ba su training. Kuma wannan training da ake bayarwa kyauta ne. Mai girma gwamna bai taɓa cewa ba a anshi wani abu ba, ma karɓa wani abu. Dukkan wannan abun ana yi ne saboda 'ya'yan talakawa su amfana. Kuma ku 'yan jarida, sanin ku ne, mai girma gwamna ya ɗauki ɗalibai 'ya'yan talakawa an kai su karatuttuka a ƙasashen duniya, wanda wani ɗalibin ma idan banda irin wannan tsari na mai girma gwamna, bayan da za a je makarantar gaba da garinsu. Amma an ɗaukai an kai shi a China, wasu an kai su a Egypt, wasu za su koyi artificial intelligence, wasu za su koyi medicine, wasu za su koyi bioeconomics, abubuwa dai daban-daban. Programs ne after program mai girma gwamna yake ta initiating a Katsina State. Dukkan wannan abun ba don komai ba saboda 'ya'yan talakawa su amfana. To, a wannan center da muke da ita, muna bayar da horo kala-kala. Bayan research da ake zuwa a yi na littattafai da ɗalibai waɗanda suke digiri na ɗaya da digiri na biyu da digiri na uku, da kuma waɗanda suke yin karatu, akwai novels kala-kala wanda mai girma gwamna ya bayar. So dukkan waɗannan abubuwan an ba da su ne don al'ummar jihar Katsina su zo su diba su amfana da abin da ake yi, kuma an kawo su ne don su. Muna da ma'aikata. Wa'annan ma'aikata suna ƙoƙari, suna aiki babu dare babu rana saboda al'umma su amfana da abin da ake yi. Akwai kwamfutoci 40 a ƙasa, a nan kuma akwai kwamfutoci guda 100. A nan sama kaɗai muna ba da training na yaran da suke zuwa waɗanda za su rubuta JAMB. Muna da ɗalibai sama da 100 kusan biyu da wani abu waɗanda suke samun horo na rubuta JAMB. Wa'annan ɗalibai kyauta ne ake ba su wannan abun. Mai girma gwamna ya ce a ba su wannan horo kyauta ba tare da an anshi sile biyar ɗinsu ba ko an anshi wani abu nasu. So da wannan muke kira da al'ummar jihar Katsina da su ƙara saka wannan gwamnatin a cikin addu'o'insu akan abubuwan alkhairi da mai girma gwamna yake yi a ɓangaren ilimi kaɗai, da su taya shi da addu'a, a taya wannan gwamnati da addu'a, abubuwan da aka ɗauko Allah ya ba da ikon a sabke su lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Firdausu Abubakar Ahmad, ɗaya daga cikin malaman Musa Yar'adua Quranic Primary School Ambattai. Mun zo mun kawo yara, ana koya musu kwamfuta saboda harkokin zamani da suka ci gaba, komi yanzu ya zama sai ta kwamfuta da jarabawoyin da suke yi. Muna godiya da kwamitin da suka ƙaddamar da wannan shirin da ake koya ma yara yadda za su iya kwamfuta, kuma mun gode sosai. Insha Allahu lokaci-lokaci za mu rinƙa kawo yaran suna.
So mun anshi bakoncin ɗalibai from Musa Primary School, inda muke koya musu Kwamfuta da yadda ake amfani da kwamfuta a neman ilimi nasu. Most importantly, da kwai reasons da ya sa muka shi the director of Katsina State Library Board ya kirkiri wannan program. Yana neman waɗanda ke akan primary school da waɗanda ke a secondary school level su samu ilimin kwamfuta tun kafin su je rubuta JAMB ko any other examination wanda zai ƙunshi amfani da kwamfuta. Secondly, last month mun samu news cewa ita ma WAEC da sauran examination bodies ɗin suna neman su koma digital. To kaga our children suna buƙatan ita ilimin na'urar nan da yadda ake amfani da ita. So today mun amshi waɗannan yaran kuma mun koya musu yadda ake haɗa kwamfutan da kanta, yadda ake kunna ta practically, yadda ake haɗa parts ɗin a kunna ya fara aiki, and muna practical session da su. Sannan kuma bayan mun gama wannan, za mu babba su kowa ya je ya dismantling kuma ya haɗa nashi da kanshi. So wannan shine lesson da.